اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am, to sai na biyar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Na'am.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا. إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am, to waɗannan su ne ayoyi na 10, na 9 da kuma na 10. Ina fata haka nan ne. To kamar yadda muka ce, ayoyin da na gabata, na'am, kowanensu ya zo da nashi darasi. Ma'ana kowane daga cikin ayoyin da muka yi magana a darussanmu da na wuce, wato sun zo da wani darasi na musamman. To haka su ma wannan ayoyin na 10 ko na 9 da na 10 a wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, suna ɗauke da nasu darasi. Shi na sa Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, yake cewa lamma zakara fi ma taqaddama, ayoyin da na gabata a cikinsu Allah ya ambaci ma yuqawwil ulfa bainal ulfatil ummatil muslima, abin da zai ƙarfafar da ulfa, haɗin kai, zama abu guda tsakanin al'ummar musulmi. Domin an kora tsegumi da gigara da cinci tsakanin al'umma, za a koma a zan abu guda ko ba za a koma ba? Da haka su darussan da na gabata na aya ta 6 zuwa ta 8 sun zo da abin da zai ƙarfafar da dangantaka, ɗan uwantaka, su kawo ƙarfin gwiwa na zama tare ga al'ummar musulmi. ذكر فيما يأتي كيفية الإصلاح. Yanzu abin da zai zo, Allah zai gaya mana yadda za a yi gyara, za a yi sulhu بين الفريقين مختلفتين بين الأمم المتحدة, tsakanin ɓangarori guda biyu da ke saɓani a cikin al'umma wadda a guda, tahta ismul Islam, ƙarƙashin sunan musulunci. A inda kuke, kowa san ku ya san ku, abu guda kuke, masallatayen ku guda, la'alla na khamsu salawat, aw la'alla masallatayen ku na juma'a, wuraren darussan ku duk guda. To yanzu haka kawai sai shi ɗaya shiga tsakanin, sai aka samu rarrabuwa.
To ya za a yi don a gyara wannan rarrabuwar da ta shiga tsakaninku bayan ga ku al'umma guda kuma ƙarƙashin karantarwar musulunci? Kaga akwai buƙatar wannan maganin ko? Sannan abu na gaba kuma za mu lura cewa ashe ka'ida don kuna musulmi yau ko gobe sai an samu saɓani ya shiga cikinku. Don me? Saboda mutane kuke. Allah ya ji kan malam mai Minhajul Muslim, cewa da Malam Abubakar Aljazairi. Nan harko harko za a ga yana faɗin wata magana, amma ba kowa daga cikin ɗalibai ka saurin gano ta ba. Saurin hankalta al'amari daga cikin al'amura na addini ko na duniya, to akwai bambanci tsakanin mutane. Wani yanzu yanzu zai iya gane kaza daidai ne, wani shi ko ba zai gane ba sai bayan wani lokaci. Shi wani da shi an kai, amma ana shekarun duniya bai gane ba. Shi wani nan da nan fahimta na zo mai ga matsala, shi wani sai bayan wani lokaci. Shi ko wani sam duk yadda kai ba zai gane ba. Ya ce alfahamu wal idrak, fahimta da riskuwar abu, ka gano yadda hakika ne yake uku amfanin da wannan abun yake a da shi. Kuna da bambanci ko mutane. Muna ganewa. To matsala za ta iya tawa kai saboda saurin fahimtar ka, ka gane ai kaza ne daidai. Shi kowa na saboda fahimtar ba ta zo mai ba, sai ya ga daidan nan naka ba shi ba ne. Sai a samu bambancin fahimta. Muna ganewa? To ana samun haka tsakanin mutane. Na haka sai Ubangiji ta ala yake cewa wa in ta'ifatan min almu'minina, idan an samu ta'ifatan, wasu jama'a biyu, min almu'minina, na daga cikin masu imani, masu imani ne sai an ka samu bangarori biyu, shine jama'atan min al'umma, jama'a biyu daga cikin ita al'ummar musulmi. Waga jama'a ta fahimci kaza, waga jama'a ta fahimci kaza, an samu saɓani, an samu rashin jituwa, shine iktatalu, har abin ya kai su ga faɗa. Jumi'a nazaran ila al-ma'ana, da aka ce iktatalu kaga sai an ka zo da shi jami'i, yadda jama'a farko ke yaƙar jama'a ta biyu, haka ne ita ma jama'a ta biyu take yaƙar jama'a farko. Kaki na an kable ana ta waɗa ko saɓani ya samu ana ta waɗa. Domin in an ce waɗa, ba ana nihin dole ya zan da makamai ba, waɗanga na sara waɗanga, waɗanga na sara waɗanga, ko waɗanga na halbin waɗanga, waɗanga na halbin waɗanga. A'a, misali in ka dibi abin nan, ƙa'ida ta watsa labarai ta duniya, sai kan suna cewa akwai yaƙin caca baka, akwai yaƙin caca baka. Misali yanzu in ka dubi ɓangarorin masu da'awa addinin musulunci a duniyar musulmi, ka ce ahalis sunna, ko ka ce shi'a, ko ka ce kingin ɗariƙun sufaye, wane ne ba wane ne ba wurin mai da martani ga ɓangaren da ba shi ba. Da kowa shi na iyayi ne wurin rubutu ai rubutu, wurin magana ai magana, amma kuma kowa na da'awar cewa shi musulmi ne ko? To kaga wannan faɗa ne, rashin jituwa ne. Domin abin da ba faɗa ba mu zo mu yi munazara, mu yi muƙabala. In ka ji ana maganin munazara ko muƙabala, asali shine don a gano gaskiya, ba irin muƙabalar zamanin mu ba. Da yanzu kaga zamanin mu ya yi ƙaranci ƙwarai a ce an haɗu a yi muƙabala don a gane gaskiya kuma don a bita. Ya yi ƙaranci ko da za a samu. Ko da muƙabala za a yi, za a yi ne don washe haushi. In ko ana tashi duk wanda ka mutu a shi mutu. Kuna ganewa ai.
To da an ce munazara ko muƙabala, wani abu ne wanda asali don a gano gaskiya. Amma wannan caca baka fa, ka cika shahi kaza kana mai mai da martani ga wani ɓangare da ke da'awar musulunci, shi ma ya cika nashi. Kowane yana faɗin abin da ya sauƙaƙa gare, da mai hujja da mara hujja. Kaga wannan shi ma ya faɗa da. To da musulmi na da jagoranci guda a duniya, ko a ce musulmi na da jagoranci guda a garin da kuke, ko a ƙaramar hukumar da kuke, ko jihar da kuke, to wannan abu ne mai sauƙi. Jagora duk sai ya haɗa ku, ba duk kuna da musulunci ba? Eh. To kai don mi kace kaza? Ina aya, ina hadisi? Yanzu ana son a tabbatar da mai gaskiya kenan ko? In ka kawo aya, ka kawo hadisi, ya ce to magabata sun fahimci aya ɗin nan da hadisi ɗin ne da ka fahimce ta. Eh, to mun jiya. To kai kowa, ina aya, ina hadisi? Bai yiwa idan na farko ayar da ya istidlali da ita ko hadisin da ya istidlali da shi, a ci ya dace da maganganun da su kuma waɗanda na gabata mutanen kirki, kuma kai ka ce kai ma kana da hujjar da ta dace da fahimtar mutanen kirki, zai yiwu kuma a ce duk musulunci kuka ya? Kaga nan wani za a gano cikin kowai waras. To shine Allah ka magana nan, la'anna kulla ta'ifatin jama'a, kowane ɓangare na mutane masu da'awar musulunci da suke jayayya da wani ɓangare na suma musulmin, kowane suka ga yana yaƙa ɗan uwa ne. To sai Ubangiji ta'ala ya ce, a lokacin da an ka samu ɓangarori biyu na musulmi suna yaƙar juna, sai ya ce fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhi tsakaninsu bin nasiha, ta yin nasiha. Duk abin da ka kawo shi a daidai tun daga Allah Maɗaukaki har annabi shi Muhammad, har sahabbai ne, Allah shi ƙara yadda da su. Abin gada kake ta faɗi haka nan suka rayu, kuma haka nan suka yi ta faɗi. To amma muna baka shawara kaza da shawara kaza da shawara kaza. Duk da kana akan daidai, an baka, an yi ma nasiha ko ba a yi ma ba? An yi ma. Bahaushe ka cewa ko da kana da kyawu ka ƙara da me? To shi an misali irin wannan gyare-gyaren da malamanmu ka yi mana. Na ji a tattauna da kai akan mas'ala wanci, duk abin da ka faɗi daidai ne, to amma ga shawara, ga shawara, ga shawara. Kuna ganewa? Malami in yana saman tebul yana karantarwa, to haka yake kamar gwamna ya hau drone gaban 'yan jiha ta yi. Yanzu haka ga shi an nan ba ɗaya, duk abin da ya faɗi ba sai an mai ihu ba a taɓa. In to wani bi haka nan mallami ka ci te da ko na akara maka Allah can gehe, sai ya ɗan ji can wa mali ya ɗan so ya ɗan saki layi, ko can ma mallam ya ɗan so ya ibro ya sha kwana. To kaga can sai akara maka Allah shi la'akartar da shi, a matsayinka na mai da'awa bai kamata ka ce kaza da ai kaza da kace gaskiya ba haka na a daidai kace ba. In kana tare da wanda aka gaba gari kaga kowane irin al'amari, ai kana samun haka. To haka ɗalibin addini, idan kana da manya tare da kai, to zaman ka lahiya, kuma alamu na sun yarda da kai su dinga iya yi ma irin wannan. Kana saukowa can baka sani ba, sai ya kira ka, shekaran jiya ka yi huɗuba ka ce kaza, ka ce kaza, amma kaza a daidai ka ce daidai lokacin da ka ce kaza, ko a'a kaza da ka ce ka yi za'i. Yanzu kaga ba wai a'a abba ka ja daidai ba ko hadisi ko yanzu me aka lura da kai?
Uslubi yadda ka faɗi kaza ba haka ne ya kamata, ko ayar da ka ja ka yi hujja da ita wuri kaza, a'a, ba ita ba ce, aya kaza ce yayi, ko hadisin da ka kawo wurin matsala kaza ba shi ba ne, hadisi kaza a daidai. In ka gane ma haka nan cikin malamai, to alama ce ta sun yarda da kirkinka. Yanzu ba su gyara ma kuma ka ka ce ana nuna kowa ba iya ba sai su. Wani bi ɗalibi haka nan shi ka yi mai gyara jidali, ka bar shi kuma jidali, don Allah ya san kaga kuskura ka ki gyara. Allah shiga nan da mu. Da haka duk lokacin da suka samu saɓani, fa aslihu bainahuma fana nazaran ila Allah. Ana nihin nan tsakanin su al'umma guda biyu ta musulmi da suka samu rashin jituwa kuma abin ya kai su ga faɗa. Allah ya ce idan an yi sulhi, fa in baghat, shine ta'addad ihdahuma 'ala al-ukhra, ɗaya daga cikin wayannan bangarori na musulmi guda sai ta ta'addanci, shine ta tsallake iyaka. Falam ta ta'assar bin nasiha, don nasihar da an kai mata daga ita sai wayanda na dace su mata nasihar, ko duk nasihar da an kai mata cikin jama'a tana akan mimbari ta ƙiji, wa abat hukma kitaballah, ta ƙibin hukuncin littafin Allah. Domin da an ce ai maka nasiha ana son ka karɓa, to an saka ɗaki an yi maka ƙiji, kana saman mimbari an yi ma ƙiji, an yi ma ɗaiɗaici ka ƙiji, to yanzu sai a tara ka cikin taron jama'a. In ka ƙiji, to sai a hau mimbari yadda ka hau mimbari, saboda an kira ka ga abin da Allah ya ce maka, sai ka yi ne, sai ka ƙiji, to kai ma ba za a saurara maka ba. Kun fahimci karatu namu ko? Sai ya ce faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Faqatilu allati tabghi, wannan wadda ta tsallake iyaka ta yi a ta'addanci ta yi zalunci, ku taron musulmi ku yaƙe ta hatta tafi'a ila amrillah, sai ta koma tafi'a ma'ana tarji'u, sai ta koma bin umarnin Allah wanda a gaskiya, abinda a gaskiya sai ta koma ta bi shi. Allah ya ce fa in fa'at, idan ta baro son ranta ta dawo ga abin da Allah yake so ta hanyar shiryawar da ku ɗan uwa musulmi kun kai mata, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, to hayyo ku sake haɗa su tsakanin waccan wadda ta yadda tun da farko da ita ma wannan wadda ta yi tawayen amma ta ga uwar bari yanzu ta dawo ga gaskiya. Bil adli shine bil insaf, a yi adalci tsakaninsu. Ba a cewa to ai tun da farko inda ka bi abin da an ka ci to gaskiya da ba haka za mu yi maka, amma in tun da kai mana tsaurin ido to ma sai mun gwada ma wurinka. A'a, ba ya dawo ba, duk da tawayen da yi ya zo ya tuba ya yarda da jan hankali da jan kunni da kwatancen da an kai mashi, to yanzu a hukunci tsakanin su a yi da adalci. Wa aqsitu, Allah ya ce i'dilu, ma'ana ku yi adalci ya ku bayin Allah. Ga komi Allah na son adalci, ga komi, ko ga rayuwarka ne ana son adalci, ana son mi adalci, ba kuma sai wurin ibada ba, ko wurin mu'amala ta yau da kullum, ba sai abin da ya haɗa ka da wani ba, ko da abin da ya shahi rayuwarka ne ana son adalci. Ɗabi'a ka irin tuwon gana sayi inda duka ci ɗaya biyu uku, to da du'a ka ce na huɗu harka ta ɓaci, to kaka ce bari in ƙita yau sai na ci biyar. Da Allah za ka ƙare lahiya da cikinka, watakila da ka ci uku ɗin ka samu fiye wata ko ka samu lemu ko ka samu wani abu, Ka ɗan sha, to shikenan kuma ka ƙare. Sai ka ce a'a, sai ka ƙara da Maltina da Mildali da fiye wata guda ko roba ruwa guda. Ka yi ma cikin na adalci? Eh, da a ko'ina shi adalcin ana buƙatar shi. Ba sai tsakaninka da wani ko tsakaninka da matarka ko tsakaninka da ɗiyanka, ga komi za kai, kai ma kanka adalci. Za ka iya, gwargwadon ya gwargwadon kaza, to ka yi gwargwadon haka nan ka tsaya maka. Irin bayanin da mun kai, ban sani ba jiya ne ko shekarar jiya ta, cewa ga lokacin layya na wannan shekarar ya zo, ga dabbobi sun yi tsada, eh, kana da 120, sai a ce to sai dai a samu bunsuru ko ya burguma ta akuya, ko ba haka nan ba ne? To yanzu wanda bai kai 120 ba, to in ka ga ya zo da dabba, to kanjamamma ce. In ya yadda ya yanke ta ya kai ma masu gashi, to in ba hankali ba sai an raba su. Kanjamamma aka kai ta wurin gashi ta sha wata ya ta kai ba koma ta kai kamar takarda ba, shi zo ya ta kiran wallahi wallahi, shi da waɗanda ya ba gashi. Kaga yanzu ba kai ma kanka adalci ba tun da farko. Abinda aka gare ka bai iya sayan ma dabban nan. Yi ma kanka adalci, tsaya ka ban ma Allah, bari shi gaba. In wani abu haka, to samu manyan kajinka na turawa, ko kai mahauta ka samu kansa a gyaro ma kai gida. Ba nama haka so ba, to ga kan nan ka sau 60,000 ko 70. Eh, ka yi ma kanka adalci da ka sai abin da shari'a ba ta yadda ya layya da shi ba, kuma ya haɗa ka waɗa da masu gashi. Ko in ba hankali ba, tun wurin hiɗa ka ce barunji ya kwashe ma hanjin nama. Don haka a ko'ina ana buƙatar kai ma kanka adalci. In gane? Fa aslihu bainahum bil adl wa aqsitu. Allah ya ce ku yi adalci. Ba sai ga irin waɗannan musulmin da sun ka samu rashin jituwa ba, ana so a sasanta su, komi ya adalci. To balle magana matanka wayanda Allah ya baka daga biyu, uku, huɗu. Kun ga shi hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wanda duk ya tara su ya yin adalci tsakaninsu, kiyama na tsayuwa ɓangaren jiki ne zai shanye, ya koma mai abin nan shanye ya ɓangaren jiki. Don haka in baka yi adalci a gan maka yi wacce inda ta tattaho, inda abinci ne za ta yi, to in ana son zama lahiya ya bata ya ce shinkafa da rabi. Ba wani mugu-mugu shi taka iya ci, za ta share shi. To ga ita ko in ma ka ba ta tiya, in an ci a rage wani abu, ita ba ta da matsala. Ba ka cewa to ni kowa tiya guda ne ka bar shi, a'a, saboda jikin wagga turmi da rabi ta ka buƙata. Ita waccan cikin turmin kowa an ɗebe wani kyalle ba ta da matsala. Ita wagga dole da za ka ɗinki sai ka ba ta turmi da rabi. Muna ganewa? Wagga da duk ci a kawo takalma wanda duk da an ka kawo tana samun nata. Ita ko wagga in ba hankali ba sai ka tai kamfani can sha'awana shiru mata nata. To adalci kai mata haka ne. Wa aqsitu, kamar ɗayanku ba ka cewa to ai duk ɗiyana ne, yanzu za a je makaranta, wannan secondary shika, wannan university. Da Allah shirye-shiryen su na zuwa makaranta yana zama guda. To ba ka cewa kowa 5,000 5,000 ai ta tahiya. Akwai adalci ciki? Babu. Kai 5,000 an ka baka, in ba hankali ba sai ka jima kamin ka ce sun ƙare. Shi kuwa ga ana bashi 15, gobe war haka yana iya bugowa ya ce to cikin handa awar ɗin da bai sayi ba yanzu saura huɗu. Ya Allah ya jarabe ka ka samu dan boko, Nan za a gane ashe karatu cin kuɗi shi kai. Sai ka yi adalci, ka yi adalci tsakaninsu. Wa aqsitu, i'dilu, inna Allah yuhibbul muqsitin. Ku sani ya ku bayin Allah, Allah na son masu yin adalci. Kenan yin adalci ga kowane yanayi ka samu kanka zai ja Allah ya so ka. Su kawai sai Allah shi so ka don adalci ɗaya da kai. Allah ba mu iko yin adalci. Kalma guda ce za ka waɗi ta zan ta adalci, sai ta haifar da Allah ya so ka, kuma son da ba ka da ƙarshe ne illa aljanna, saboda adalcin da ka yi. Wataƙila ka yi rayuwar duniya har ka gama ba ka ma iya tuno wannan maganar da ka yi. Sai Allah ya ce ka ta yi aljanna, kai ta tunanin Allah ni ni ko yawan jam'in da ni ta samu ne, ko kuraya yinunnukan Zulhajji ne na tsawon shekarun da ni duniya, da nau'ukan ibadodi kamar yadda malamin suna suka yi ta kira, suka yi ta faɗakarwa. Allah ya ce duba wannan ba ne. Shin yawan sadaka ta ko yawan biyayya ta tsakanina da mahaifana? Duk Ubangiji ya ce ba wannan ba ne. Haƙƙin matana ko ɗiyana, kiyaye dokokin Allah a wurin harkokina na kasuwanci ko na noma ko na aiki a ofis ko abin da ya kama da haka. Allah ce duba wannan ba ne. Ai wata rana tsakanin wani da wani magana ta haɗa, ka faɗi wata magana mai kalma ɗai ka ba ko biyu, ka yi adalci ciki, wannan shi na sa Allah ya ce kai aljanna. Allah na son masu adalci. Shi na sa mu sa cikin rayuwarmu duk abu ya taso mu ɗan yi ƙoƙari mu kwatanta. Ka san mutane masu hankali da hikima sai ce wani yana kwatanta, wato ba a yi yanke kenan ko wannan a yi yanke sai irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi duk ɗabi'a mai kyau ta ƙoli, to shi manzon Allah, Allah ya ba shi iko ya cika ta. Amma duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka dinga sa istisna'i game da shi. Balle kuma in mutum na raye, wai Bahaushe ga cewa in mutum na raye ba a gama halitta ce ba. Shi abin da Bahaushe ka nuhi, ka iya samun haɗarin da an san ka da hannu a kawaye gari ba ka da su. Guda nawa an ka yi? An san ka da ƙawahu, ka gamu da haɗarin da za ka waye gari ba ka da su. An san ka garariya garau lahiya lau da hankali da tunani, a waye gari a ce a kai wani ai ya daɗe kwari. Ana ne hankalin ya ta ya ta. Ka jama'a shi wani ina bawan Allah nan wani a kai wani hai wani ai shekara ta kaza asibiti a an gaje na gida. Shi Bahaushe duk wannan yake nuhi da in baka mutu ba a gama halittar ka ba. Amma inda ya yi muni wannan karin magana, ga ka mutum ka waye gari Allah ya jarrabe ka baka da imani, ga ka an kowa ya san ka musulmi mai ƙoƙarin ibada, mai ƙoƙarin kulawa da addinin Allah, hususan tafarkin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka waye gari kai wani ai a dai ta mai addu'a. Ana samu wannan baka kaddara ko ba a samu? Duk cikin miyagun kaddarori wannan ita ce ta baki kuma ta himuni. Kana mai addini a waye gari addini ya gaba tsarasa inda kai. Kowa ya san ka mai addini, amma yanzu ko cikin yan bashirwa an ka sa ka, to sai an ji tsoron a ɗauke ka saboda lalacewarka. Allah ka kare mu daga irin wannan. Aya ta 10 sai Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Kenan dalilin da yasa an ka ce ayi sulhu tsakanin masu imani musulmin da sun ka samu saɓani, kuma in ana son a gyara sai an ka ga wagga jama'ar ta musulmi ita ta yi tawaye tana son ta nuna girman kai da isa. Allah ya ce musulmi to su taran mata, a juyo tunaninta ta dawo ga gaskiya.
Menene dalili ya Allah? Sai ya ce saboda masu imani ɗan uwa ne fiddini, a cikin addinin nan nasu. Yanzu ba ga muna al'ummar musulmi ba ko? La'alla a wannan gari ko a wannan shiya ko a wannan ƙaramar hukuma ko ƙasa ko wannan yanki na Afirka ta Yamma, ko duniya ma gaba ɗaya. To duk matsayinmu na musulmi ɗan uwa muke na addini. Duk abin da baka so ma kanka addinance, to yanzu duk wanda adda wannan suna naka da aƙida taka ta musulunci, to ga kasu wannan abin gare shi. Innamal mu'minuna ikhwatun, sai suka ce fi din, masu imani ɗan uwa ne a cikin addininsu. Shi musulmi yana damuwa da ɗan uwan shi musulmi a inda yake, a yaren shi, ba yaren shi ba, a ƙasar shi, a garinsu. In dai musulmi ne to yana damuwa da shi. Saboda me? Saboda addini. Saboda me? Saboda addini. In ka samu lokaci ka dinga ɓata lokaci kana diban harabin Makka a yanzu, ko wasu abubuwa da sun gabata a Madina kamin a kuma Makka, ka yi ta diban yadda Allah ta'ala ya haɗa tarin bayin Allah. Yau tun da sahi wani bidiyo da ni kallata a haramin Makka na wani Bahaushe da wani Balarabe. Da kaga Balarabe, Balarabe ne surhun, ya gamu da wani Bahaushe. Kai daga ina? Ya ce daga Najeriya. Ya ce kai Bahaushe ne? Ya ce e. To sannu. Ya ce sannu. Sai shi Bahaushe ka cewa kana jin Hausa? Ya ce yana jin Hausa, ko kama abin da ya kama da haka. Yanzu wayannan tambayoyin misa junansu kawa wannan suke ma junansu waɗannan tambayoyin. Addini na haɗa su a wata headquarter ta addini wadda an mafi girma. Shi Bahaushe tukururu baka fata, ko shi Balarabe jajawur, masha Allah barakallah. Gashi Allah ya haɗa su headquarter addini gaba ɗaya, kowa na ƙaunar juna. Balle shi Bahaushe ya ji ana yare ne. In kasan shi Bahaushe inda za ka imai ka iya yaren shi, amma in ya samu sa'a ba ka jin yare na, to yanzu yana hituwa da ɓata ma suna na ƙware, kai wanga ya bawa ne. Kasan shi duk wanda bai ba Bahaushe ba shi wuri dai yanzu bai bawa ne. Wannan kalmar Balarabe ɗaya ka iya faɗinta a duniya a sallama mashi. Idan Larabawa suka ce waɗannan ajamawan mutane ne, suna ne mutane ne waɗanda ba Larabawa ba. Ajam ana nihin duk yaren da babu fasaha cikin shi. To duk duniya ba yaren da adda fasaha hususan kamar Larabci, babu. Don haka shi Balarabe don ya ce maka boba daidai shiki. To amma kai ba ba, ina ka samu? In ba yanzu da duniyar zamani ta riga ta abin da ba, can duniyar da ruwan sanka. Ta Allah ƙara mu wannan yare namu albarka. Shi na sa malamai takhariji da ta haƙiƙi na wannan littafi na Raddul Azhan, Malam Abubakar Ali Albami ya sa namba a ƙasa, ya ce akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim fi sahihihi. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari ya ta a cikin sahih littafin shi da Imam Muslim cewar da manzon Allah ya al-mu'minu lil mu'min, musulmi mai imani ga musulmi dan uwa ne mai imani. Kuna ganewa? Sai annabi ya ce kalbun yani, haka suke kamar gina, ya shuddu ba'dahu ba'dan, sashen gina yana karfafar da sashi, sashen gina na mi na karfafar da sashi. Dibe da za a zuwa aza katanga, sai a ce to a sa rodo, ana sa rodo sai a sa kankare, Da an zuba kankare tsakaninsu shikenan an ƙare. Sai a ce da wahala duk iskan da za a yi kaga wannan wurin ya samu matsala. Saboda me? Saboda an haɗa gina da gina. To haka nan musulmi suke, matuƙar za su haɗa kai akan karantarwa addininsu, akan tsarin addininsu, to za su koma kamar gina. Sai ya ce fashabaka baina asabi'i, sai annabi ya sarƙa tsakanin in yatsu ne. In ka dibi wannan, ai kaga wani abu ne wanda ke karbo sashen suna ƙarfafa sashi. To haka musulmi suke, ku zan abu guda akan tafarkin addinin bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ku zan kamar gina, sashen ku yana ƙarfafa sashi. Kun ga musulunci a wannan hadisi yana nuna mana ba a son rabuwar musulmi, ba a son rabuwa. Kuma wani bisa ka isko ku ahli sunnan ma, eh? Kuma inda ma za a cewa ahli sunna ta karatu, ka san akwai sunna ta suna, in ji Malam Abbas ya ce akwai masu sunsuni. Ah, to da'awar sunna ɗaya ka ta yi ba karatu ya ba karatu gobe. Yanzu ko an jima ko gobe ko jibi ko gata, babu ran da za a isko ka tsugunni inda aka karatun sunna. She in ba ya ma suna da wannan suna da Malam Abbas ya ambata ba, to Allah ni za a yi maka ahli sunsuni. Irin shi ne in ma magana shan lokacin da ana komi da mutum, yanzu hana. Eh? Yanzu hana. Ba a son musulmi su rarraba. Duk abin da zai kawo alama ta rarraba musulmi, musulunci bai su shi da musulmi. Allah ya ji kan Imam Tahir na Illela, Allah ya shi lau, addu'a ce ne mai. Yana yawan magana akan masallatan da muke kirkirawa bayan bakin ƙofar shaguna. Ga masallaci, kowa ya san da masallaci wurin a kira sallah, amma sai ka isko mutane daidai shagunan suna masu kirkira masallaci. A yi wa'azi, a yi kwatanci, kawai sai ka isko shedan ya isko ya samu wata karantarwa. Yan wannan group din na wannan musalla din da aka kirkira, ya za su samu hujjar da duk wanda zai musu magana suna da abin da za su haɗe. Ba akramaka Allah kake ba ko Ustaz wa kake, ka zo kai magana na ga masallaci an kira sallah, ku ruhe shaguna, ku taka ku tai masallaci, lada ku dawo lada. Musulunci ya yi son haka ne akan ku buƙe, tun da ya ga kunin shagunan ku, in an tashi kowa a ɗauko tabarmar shago ne a yi abin nan sahu sahu, a ce nan kuma to ai ga mallan wannan, to Allah jamu. Ku dibiya da dumin ka wace kanmu ya ɗauko daga harkon taza ku kamin ka kai can kwana araba. Tsakani da Allah, daga masallacin da aka kiran sallah da irin wayannan musalla din, kana ya kirge su? Allah sai kaya da gaske. Tare da cewa in sun ruhe wannan masallacin inda suka sallah na bakin shagunansu, zassauki za su isa masallacin da aka kira sallah kuma liman ya jagoranci mutane. Ka lura, shi duk wanda ya ƙi sharan masallaci, yana ji yana gani, sai ya ta kasuwa. In kun ƙi zuwa masallacin da ake kiran sallah liman ya jagoranci ku, kun tsaya bakin shagunanku, to sai ka isko wasu da adda shaguna gaba gare ku kaɗan, su ma sai su ƙirƙira nasu. Da za ku tada sallah lokaci guda, a ce ta magariba ce ko isha'i, limamin ko ina ya daga sauti, ba lasifika, babu komi, ko wannan ku sai an ji kira'an limami ne daga wancan group ɗin wanda bai zo mana ba.
Ban sani ba in kun fahimce ni. An jawo rarrabuwa, to shi kenan, sai shi ɗaya ta riƙa hannu. Musulunci bai son rarrabuwa. Wannan kuma alama ce ta rarraba kai. Allah ka shirya da mu, ka ba mu ikon gyara. Ubangiji maɗaukaki yake cewa a Suratu Tauba, aya ta 71 zuwa 72, ya ce: "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd." Mu'minai maza da mu'minai mata, sashen su masoya ne ga sashi. Yanzu da an kira sallah kun ka zo masallaci, wannan haɗuwar da kuka yi masallaci an saba, sai a ga an zan yan uwan juna. Eh, kai jiya ban ganka ba. A'a, kai ai da can wajen ni sallah, kuma ko da ni taho, wato an tsere min da raka'a guda. Ana gamuwa cikin gari, a kai nan wajen kake? Eh, nan wajen nake. Ya gari? A alhamdulillah. To babu laifi, sai mun haɗu. Ina kenan? Masallaci. Yanzu dibi waɗannan kwanuka 10 na farkon Zulhajji, duk musulmin da ya san abubuwan da malamanmu na sunna ke ta karantarwa a ciki, ana gamuwa, wane ya 10 na farkon Zulhajji? A alhamdulillah, to Allah shi karɓar mana. Ka bari Allah shi raya mu shi kai mu ran jajibir aka cewa ranar Arfa, ka gamu da ɗan uwa da sahi, watakila ko bayan azhar ko la'asar ko can marece, wane ya azumi? To a sha ruwa lahiya. Eh, saboda me? Saboda addini ya haɗa, kuma abin da yake kana so, shi ma abin da kake yana so. Musulmi yan uwan juna ne, mazansu da matansu. Yadda maza masu imani suke samun damuwa idan wani abu ya samu sashensu, haka nan mata masu imani suke samun damuwa in an ci wani abu ya samu maza masu imani ‘yan uwansu. Balle inda ma a ce suna zuwa makaranta. Ka san yanzu sun bar zuwa makaranta da yawansu. Kuma abin ban takaici, waɗanda ma ka zuwa, sai ka isko haɗin kan da aka son su ba da na karatu, cikin 10 da kyakkyaka samun wadda adda kaso 4 zuwa 5. Kaga akwai damuwa. Wadda sunna kuma ba ta tabbatuwa ga ahli sunna babu karatu. Insha Allah ka ba mu imani dawwamammi. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Masu imani maza da masu imani mata, kowanensu yana umarni da yin abin da Allah da Annabi ka so, yana hani da abin da abin kyama a wurin Allah ko kuma a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne an ce kai umarni da abin da Allah da Annabi ka so, ai ba dole ne sai ka ji aya ko hadisi ba. Zaman ka kana sauraron malaman sunna, kana halarta wuraren karatu, yau ko gobe za ka ji abu kaza Allah na so. Yanzu ka ga wani ɗan uwa daga cikin uwa yana son ya banza bazara da shi, za ka iya jawo hankali ne ka nuna mai, ko ba ka iya jawo hankali ne? Za ka jawo hankali shi ka nuna mai fa'ida da falala. Za ka gan shi bisa wani doki yana ta suka na yi ma Allah yadda ya ga dama, ko ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam batanci ko cin kaca game da sunnar shi. Kai ka san ba a yin haka ne, cin karo ne da abin da manzon Allah ya hana. Akwai buƙatar sai ka ja mai wata aya ko hadisi? Za ka nutsar da shi, ka lurar da shi gwargwadon fahimtar yadda zai gane. Aiki ne na masu imani shi wa'azi, ba ya sai su aka raba kallahu ba, su da ka iya zakwa su ta ruwan ayoyi na Allah na son kaza, ko su ta ruwan hadisan Annabi Muhammad na bayanin abin da Allah bai so sallallahu alaihi wasallam. Ba su dai ba. Kuskure ne kaga ana abin da ba daidai ba ka cika malamai na da aiki. To matsayinka na musulmi, kai ma kana da aiki, kai ma ka shiga. Yanzu kai mi kai?
Akara maka Allah wani shi ko wataƙila bai ga wannan abin da ka gani ba yanzu. Eh? Limamin ku bai ga wannan abun ba da haka cewa suna da aiki, shi bai ma gani ba kuma bai ji ba. Ya za a yi a ce lahira kuma ka ce sai Allah ta'ala ya tambayi mallam? Kai yanzu da Allah ya gwada ma ka ga cewa abin yi ne an ƙi, abin da ya kamata a bari ne kuma ana yi, kuma ka ƙi yin wa'azi, to in ba hankali ba kai za ta ɓaɓe mawa da ka gamu da Allah Maɗaukaki. Ina fatan mun gane Hausa. Da haka matsayinka na mai imani, umarni da alkhairi da hani da abinki aikin ka ne, sai dai kowane yana iya yin abin da Allah ya hore. Akaramakallahu zai iya jawo ayoyi da hadisai na maganganun malamai magabata, kai ku baka da wannan. To gwargwadon daɗin bakin da Allah ya baka da salo da iya magana, to kai ma sai ka yi naka. Jama'a mun gane? Sai Ubangiji ta'ala ya ce wattaqullaha ko aka ba mu kai can ba, shine sai ya ce wa qimus salata wa yu'tu zakata ko. Cikin ɗabi'a masu imani bayan wa'azi da son abin da yake so ma kan shi ga 'yan uwa ne masu imani, sannan kuma suna tsaye da sallah. Kuna ganewa? Alama ce ta kana da imani aga kana yin sallolin nan guda biyar na yini da dare. Alama ce ta imanin kana da kabri a ganka sallolin nan na biyar na dare da yini kana yin su cikin jami'i. Alama ce ta imanin ka ya girma. Muna ganewa? Sai ce da kuma ba da zakka, ibada dukiya kenan ko. Yanzu kama a ce wannan wata ka mallaki miliyan 10, a baka da wannan adadin, ko da mafi karanci na miliyan 17 da wani abu. Amma su hadu kuma akwai hanyar da Allah ya buɗa ma kana samun abin da ka shigowa. Na malaman fiqhin musulunci sai suka ce to ka kallafa ma kanka, kai ko su hadu sai ka daka ko dan akwaku gare ka, wallahi ka gani nan rabin jarka ce daga sauka, in ya ƙare gobe in abin nan duk sahiya rabin jarkar nan samu abin da kaka bayarwa, ko waci ne na yi duk sahiya, to ya zan akwai abin da haka ɗauka ka bada. Ba dai kana samun inda wani abu ka shigowa ba ko? To ɗan abin da ya shigo yana daga cikin alama ta imani, ka dinga ɗiba wani abu na wannan dukiyar da ya hito kana bayarwa sadaka. Nan da an ka ce a bada zakka ana nufin abin ya taru da yawa, ya yi kabri. Kuna ganewa? Balle yanzu ga shi Allah ya hore ma, ka iya ɗebe 200,000 misali, ko abin da ya haka nan, ko abin da ya kasa haka nan. Ga akuya sai aka ce 110,000, ga wani bunsuru amma bai riga ya cika ya baki ba, amma dai 120,000. Kana da halin su, to ka sai bunsurun nan in ya isa layya, ko ka sai akuyan nan in ta isa layya. Muna ganewa? Wato da ai da in sai akuya 120,000, gara in ce a kawo min toliya ta shinkafa. Ranar layya ba ibadar da bawan Allah zai ma Allah wadda ta kai yanka dabbar layya. Kuna ganewa? Wani in boko ya ci shi ko korowa ta killatai sai ka ji ce ni wallah ni babba da 250,000 a ban rago. Toliya nawa kenan? Za a kawo min toliya biyu fa, wannan babbar tuliya har in raga wani abu. Mutum nawa zan ba tuliya biyu? Kai baka gane ba ne. Ai a wannan ranar ta ida abin da aka so ka yanka dabbar. Kuna ganewa? Ita dabba aka so ka yanka. Ko ba mu san wani abu ba. Ɗabi'a ta ibadar dukiya, hususan layya, a musulunci an yi son aka sai dabba mai tsada. In je kai karatu ka samu babubukan da suka kawo Bayanin siffar dabbobin layyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a nuna maka manzan Allah ya yi layyar da dabbar da ta yi tsada. Dabbar da ta yi tsada. Kai ba za ka saka manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi na sa muke cewa in kana da halin ka sai amali. Raƙumi kenan ko? Ba yi guda ba, ko nawa za ka sayi a yanki a yi ta raba ma bayan Allah. Da yawa in ka dibi mutanenmu, wala malam muna da kwaɗayi. Da yawan mu in ka dibi mu wala ka san muna da kwaɗayi. Wani wai daga da lokacin da ya ƙoshi da nama sai wanga lokacin wani sallah ba. Saboda bai saba ci ba ka ga ya kece da zawo. Ai ta bi dafa alhaji. In harkar ta lalace a ce to sai an ta an tsaya a mai ruwan jiki. Kuma yan shekarar in wannan lokaci ya wuce shi ke. Ce kaga irin wannan al'umma ta mu tana buƙatar mawadata su sa kuɗi su sai dabbobi manya, shanu ne, raƙumma ne, ragunan ne. In kana da hali yanka ta ka yanka barkatai, duk ɗiyanka ka yanka ma kowa, matanka kowa, bayan Allah dai su samu su ci su kwana. Ai ta yi ma addu'a, Alhaji Allah shi ƙara buɗe arziki, Alhaji Allah shi gwada mana baɗi, Alhaji Allah da an kai don shi Allah ya karɓa. Don Allah ko ba haka nan aka addu'a ba? Kai ba ka jin daɗin haka nan? Cikin wa'annan ya ku bayan da zaka ɗauki naman ka ba su yi maka addu'a, wani da ya roƙi Allah, Allah karɓa shi kai. To ba kai layyar ka ba balle su taho su yi maka addu'a. Ka zama kwado. In ya zanna ka kowa ba da labarin tsadar dabbobi. In kuwa ana sayan dozin nawa Allah ya baka hali kana ya sayi. Da Allah wasu mawadatan ba haka nan ba ne. Ka gani ai saboda tsada abin, wallahi gidan ga rago guda mun ka yanka, haba awa ne. A ce ragon 300,000, ka so a gan shi. Kuma wallahi da zai sai guda 10, wallahi Allah ya bashi abin da zai sayar su. 300 sau 10 ba miliyan 3 ba kenan. To shi wani ko miliyan 30 ya kashe wallahi bai da matsala. Amma bai yi saboda makodanci. Saboda makodanci. Shi na sa Allah ya magana zakka. Zakka shine ka ɗibi dukiyarka, la'alla ta kuɗi, la'alla ta noma, la'alla ta dabbobi, la'alla ta kayan gogol, zinari, azurfa, ko sai a hida haƙƙin Allah ciki. Babban alama ce in ka ga mutum na ibada ta kuɗi, babban alama ce wadda ka nuna imani ne. Babban mi alama. Ka yi ta diban bayan Allah, kana ganin su in iskan ƙarshe, amma in an ce layya ta kama, sai ka isko sai ya san yadda ya sai dabba mai kyau, ya ci wa gata inna ta ce, ya ci wa gata baba ne ce, ya ci wa gashi da iyali. Da Allah yanzu duk iskanci ne, ai ka san dai akwai ɗahar ɗahar tare da ita. Ka zo kai zanni kai ta cewa shugabanni maciya amana ko, amma ka isko shugaba guda a ce ya rabe rago wajen 300 da wani abu. Don Allah yanzu ka kaddara ma maciyi amana ne, anya bai bi hanyoyin da watakila zai samun sauƙi tsakani ne da Allah ba. Rago 500, rago 1000, duk an rabe, duk tai ka ce ba don Allah an kai ba, tai ta ka ce. Amma dai da yawan wa'anda aka ba kasan sun cancanta. Irin wannan kana ganin ba zai samu wani sauƙi tsakanin shi da Ubangiji ba saboda Allah. To amma kai ka yi kaki, sannan ka zan tagwam. Duk inda ka zanna Allah shi isa mana, ai duk dukiyoyin mu ne. Kuma kai da za a kai ka kotu a ce to ka sha billahi lazi, ka ce duk dukiyoyin ku ne, to daga ina an ka ɗauko su sun ka zanna ku? In kana irin wanga magana matsayin ka ustaz, sai a ce to ai su ne wanda aka kawo maka kaya. Yanzu ai da su mallaman ko Da su manya, ai kashe mu raba aka yi. Mallami da girman kumatu yana ba da bai sai ga ya tattara mabugan nawa kiri, wai dan naman nan da ka taruwa can bayan waya. Allah ka shirya da mu. Ya ka ciyar da dukiya, in ka ga mutum na ciyar da dukiya, alama ce wallahi ta Allah ya sami imani da zuciya. Jama'a mun gane? Don haka bari tunanin wai dole sai kana da miliyoyi, a'a, kai baka mallaki ɗaruruwa ba. Misali muna ɗazu ɗan akwakunka na fetur, za ka sayar da rabin jarka, to samu wani abu ka bayar. Kyale-kyale da yan kayanka na ɗiba, na ɗiba, na ɗiba a kai aka cewa ko duk da yanzu kasuwar ta ɗan kwanta sai bayan sallah. Ka zo ka ɗan samu abin da ka samu, ɗebi wani abu ka bayar. Gakka yadda in an ce zakatu a kai wurin masu kuɗi, alama ce ta baka san addini ba. Allah ka gane da mu kuma ka ba mu abin da za mu yi zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, kuma suna wa Allah da manzon Allah da'a. Kadir sifofin su, da an ce Allah ya ce to sun tsaya nan, da an ce manzon Allah ya ce sun tsaya nan. Sai ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Kaga waɗanda sun ka sifanta da waɗannan sifofi wajen guda huɗu, Allah zai masu rahama. Inna Allah azizun Hakim. Allah gagarau ne. Idan an ce gagarau, shi Allah ba a sa shi, ba a hana shi. Hakimu mai hikima ne. Duk inda ka ga Allah ya aje abu, to akwai hikimar da ta sa Allah ya aje abun wurin. Duk lokacin da ka ga Allah ya kaddare kasancewa wani abu, to a wannan lokacin Allah ya san hikimar da ta sa ya kaddari wannan abu. Duk lokacin da ka ga wani ya zan kaza, to yanzu akwai hikimar da ta sa Allah ya sa wani ya zan kaza. Amma kai saboda rashin cikakken ilimi da hangen nesa ba ka iya hararuwa. To in baka samu tarbiyya addini ba sai ka ta jayayya da Allah. Yanzu in banda zalunci, don me za a cewa wani ga wani? A tsarin na Allah na tun azal ba haka ne yake. Allah ba mu iko riƙe wannan karantawa ta Alqur'ani. Sai ya ce wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati. Ga kuma na albishir ko Allah ya alƙawali ga masu imani maza da masu imani mata. Nan kaga Allah ya to karara, ba ya cikin maza kawai aka samu masu imani ba, cikin ma mata Allah ya ce akwai masu imani. Yadda ake buƙatar masu imani cikin maza, haka ake buƙatar masu imani cikin mata. Dakki zanna ke babu abin da kika yi wanda Allah zai cewa madalla. Jaddadun aka bayanin kashin kanwar shiririta, sai an ce to ina suwanci, ina suwanci. Allah ya ji kammala alƙali Zaria. Insha Allah ta'ala nan da kaɗan zai zo mana wa'azi nan garin. Kwanaki muka ɗan samu mushkila da ya shigo, amma dai zai shigo da yadda Allah. Wasu yake buga misali, wai an je wurin wata walima, wa'azi ya kai wa'azi, an kawo gabar da ana buƙatar ai godiya. Sai aka kira wata babba abikiyar uwa amarya, aka ce to ta taho saboda ta yi godiya. Ke babba abikiyar uwa amarya da ki taho, sai ki anshi microphone, sai ki ce to mu kam nan wurin ba abin da za mu ce ba, amma in dai inda wurin raƙashewa ne a ci uban rawa, to wannan ba mai yi sai yadda mun kasu. To wasu mata ma kai haka da suke. Ita duk ɗiba albarka in za a yi cikin mata, to in babu ta nan, to yanzu abin bai kyau. Wallahi kin ba kin lalace. Ke a ce kashin kawar shiriri ta inda duk an ka taru cikin mata za a yi, dole sai an ji murya ki koko sai an wulgawa ki sannan komi yakan kama. Billahi allazi shige cikin ɗaki ki ta istighfari, wallahi ta ɓata maki. Yadda Allah ka buƙatar maza su yi imani, wallahi haka na Allah ka buƙatar mata su yi imani. Duk tausayi da rahama da jin kai da gafara da aljanna da duk abubuwan da Allah ya ambata na morewa masu imani, wallahi don maza da mata ya yi su masu imani. Amma kaga da yawa matan mu an bar su. Allah ya shirya mana su, ya gyara mana halayensu.
Daga sai ya ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ko aljanna wadda ƙoramuna gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, in sun shiga cikinta kuma za su dawwama cikinta, wa masakin tayyibatan, da wuraren zama masu daɗi. Ya an ce an gina ma gida, sai aka ce ai cikin gidan malam akwai manya-manyan falulluka, falo-falo, akwai manya-manyan ɗakuna, akwai manya-manyan wuraren da in kana son ka yi taro da wasu takaitattun mutane za ka iya shiga da su. Gida ya kai gida hako? To haka za an kai ma, haka an ka shirya mai yan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Shine fi jannati adnin, a cikin aljanna ta dawwama. Wa ridwanun min Allah akbar. Yan aljanna su waye gari cikin aljanna, Allah ya ce na yadda da ku. To shine ni'ima mafi girma cikin ni'imomin da Allah zai masu. Allah ka sa muna ciki. Wa ridwanullahi akbar. Yadda da Allah ya da yan aljanna ita ce mafi girman ni'ima. Duk aljanna gada haka jin ana ta waɗi da kayan morewa da jin daɗin da a ciki, to ba ta kai ga a ce Allah ya yarda da kai ba. Eh? Shi na sa za ka yi mamaki wanda ke zagin sahaba Annabi Muhammad. Duk ka ji Ubangiji na magana masu imani, a aka zo da radiyallahu anhum wa radu anhu, ba yadda za a yi sai kasa sabon manzon Allah gidan gaba. Su wane ne manzon Allah ya sama? Su ne. Suwa ya kira? Suwa sun ka karɓa mashi? Suwa sun ka taimaka mai wuri da kira? To kuma sai Allah ya ambaci masu imani cikin al'ummar tashi, kuma sai ya ce ya yarda da su. Da Allah ka zanna kai tunani. Allah fa an ka ce masanin harko da ƙarshe, masani ɓoye da bayyane, ya san za su yi da su koma mushrikai, kahirai, murtaddai, ya zo ya tabbata ma duniya cewa Allah ya yarda da su. Allah na wannan? Allah bai tuƙa ya walwale. Allah bai da wannan siffa. Allah ka ƙara yarda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika huwa al-fawz al-azim. Samun wa'annan siffofi ga bawa mai imani musulmi, Allah ya ce wannan rabo ne mai girma. Allah ka gama mu da shi. Ya ce fa aslihu baina akhawaykum, da ya ce wattaqullaha, ko ma'ana i'malu ala muqtada awamirihi wa nawahihi. Da ya ce nan ku ji tsoron Allah, me haka ne da ku ji tsoron Allah? Ma'ana ku yi aiki bisa hukunce-hukuncen umarnin Allah da hane-hanen Allah, bin abin da Allah ka son kai, hannuwa da abin da Allah bai son kai, yana sa la'allakum turhamu, ku samu rahama Allah. Sai aka ce fihi atma'un min al-karim ar-rahim. A wannan kalma ta ƙarshe a wannan aya akwai nuna ɗammaha, bawa ya sa ɗammaha dai ga wanda aka karimi kuma mai jin kai. Shi Allah karimi ne, duk abin da za ka yi mai sakamakon shi ya zan guda, to in ya tashi yana iya baka sakamakon dubu. Shi haka nan karimi yake. Idhil atma'u, ya ce domin ɗammaha fi'lu ma yatma'u fihi la muhalata, ka yi abunda, ka aikata abunda ba makawa ga samun wannan abun. Yan ce ɗammaha shine ka zo ka yi abin da in ka yi shi lalle ilalla da wahala abin da ka yi aikin nan don ka samu abin da aka son ka samu baka same shi ba. Yanzu misali za kuwa kwanukan nan bayan Allah da sun ka mallaki dabbobin layya, da wayanda suke ganin da yadda Allah Maɗaukaki da nan zuwa ranar layya za su mallaka. Misali, menene tsammanin su ga abin da sun ka mallaka ranar layya? Shine su yi layya. Da ba su mallaki dabban ba, da ranar layya ta kama ba su da abin da za su yanka. Akwai maganar tsammani ga layya? Kaga babu, inda ba wani iko na Allah ba. Da asusu ba kawai sai ka ji an yi masallama, Ko an zo ana ta yanka kawai sai ya katon rago. Ai wani ne ya ce a kawo ma, gashi nan kai ma kai layya. Allah ka gama mu da wannan falalat. Nan ne karatu mu zai tsaya da yadda Allah ta'ala. Sai jibi. Koko ta babu laifi a kira mana sallah. Amin, amin.